Auren gado. Babi na 11. Please, kar ka yi ciwo, zan shiga damuwa kaji? Ta faɗa tana shigewa cikin jikin shi da kanta, kuma a karo na farko, ta ji ta iya sakin jiki da shi, ba tare da kunya ko nuƙu-nuƙu ba. Ajiyar zuciya ya sauke, ya gyara zaman shi da kyau tare da rungume ta gam a jikin shi shi ma. Wow, Naziya sarkin kunya, yau ta rungume na haka. What? I look it. Ki ce kawai in tashi in girgije kawai mu shiga daga ciki. Ɗakin mu yau ko? Sunna kai ta yi cikin ƙirjin shi. Tana mai jin kunya, tare da ƙoƙarin tashi ta gudu. No, ƙarya ne yarinya, kin kawo kanki, don haka let go inside. Ki bani abinci in ci domin rabona da abinci tun shekarun jiya. Why? Ta faɗa cikin damuwa. Because I'm worried about you. Kullum ina tunanin ina shiga haƙƙinki. Idan na mutu Ubangiji zai tambaye ni haƙƙinki, Naziya. Ki yafe min, kin ji? No, baka yi min komai ba. Mu je in haɗa maka abincin ka ci. Akwai komai a ciki ne? Yes, let go. Ya faɗa yana rungumo ƙugunta. Ya daɗe a tsaye ya kasa shigowa falon, yana ganin yadda take shigewa jikin Ahmed. Komawa ya kan kujera ya zauna tare da rintsa idanun shi gam. Only God, you know what is going on his mind. Dagewa ta yi ta shirya mai girki lafiyayye domin ta ƙara zama expert yanzu, saboda shi ne kawai aikinta a gidan. Yana biye da ita har cikin kicin ɗin, yana shige mata har ta gama, ya ce su je falo domin ya ji muryar Khalil na waya. Kuma shi ma tun jiya bai ci komai ba saboda ya ga yayan nashi bai ci ba. Ta yi mugun jin haushin shi domin ya katse musu lokaci mai daɗi ta hanyar zuwar musu gida. Tana fito da komai yana taya ta. Yana zaune a wurin ba tare da ya motsa ba, idanun shi a rufe har suka gama jera abincin. Tana gefen Ahmad ya sa hannu ya cire hijabin jikinta ba tare da ta shirya ba. Doguwar riga ce a jikinta mai kyau ta 'yar kanti, wadda ta ɗan kama ta, shi yasa take yawo da hijab. Saurin kallon shi ta yi tare da narka fuskarta. Kana so in gudu ne? No wife, ina so in kallon matata ne. Kin ga yadda kika yi kyau and ya matsa daidai kunnen ta ya raɗa mata. This is your chat baby. Please, a gama a bani haƙƙina. I need them very badly. Hannu ta sa ta datse fuskarta tana girgiza kai. Allah zan tafi fa. Cike da wata irin murya mai ɗauke da tsantsar shagwaba mai burge 'yan maza. Wanda sai da Khalil ya daure ya kalle ta. A yau yake ganin dariyarta da kyau haɗe da farin cikinta. He feels a title happy one side. Ga dimple ɗinta, wow. Yaya, I am hungry, ya faɗa domin katse movement ɗin. Let eat, brother. Ta zuba musu tare da cewa, wannan abincin ai wasu ba su san daɗin irin shi ba. Oh, za ka iya cin abincinmu na Najeriya ba kyankyasai ba? For the first time a lokacin ya ji wata irin dariya ta zo mishi. Shi ma Ahmed sai da ya dara. Ke waye ya faɗa miki sunansu kyankyaso? Oho, ni dai ai mutum ba abinci yake ci ba sai tarkace. Daga kunama sai ƙwari. Kawai ya ce har ya fara cin abincin shi ba tare da ya ce tak ba. Ya ci sosai sai da ya kusa cinyewa ta ce, Title brother, in ƙara maka ne? Ɗago kan shi yayi ya kalle ta da wani iri kafin ya ce, I'm okay, anti babba, thanks, ya miƙe. Wow, wato ka san anti ƙarama na zuwa ko? Harara ta watsa wa Ahmad ɗin tare da ɗaukar hijabinta ta mayar. Za ta wuce, wait my hajiya. Ai mu je a yi min wanka ki ƙarasa ladanki tukunna. Ƙoƙarin tafiya take so ta yi, Khalil ya ce, Yaya, please, let her go kafin mommy ta ankara. Mu je in taya ka, ta faɗa kai tsaye domin bata san meye matsalar shi na yi musu karan tsaye ba. Yana so ya hana ta sakewa a wannan lokacin da ta samu damar ta. To munafuka, ‘yar gidan masu kwana kan buzu, zo ki fita shashasha. Ko kunya, an narkawa yarinya dukiya kin zo kin shige? Zo ki wuce. Kai kuma Ahmad, idan ka wuce iyakata ban yafe maka ba. Kai ma Khalil, da kai ake haɗuwa a yi min bita da ƙulli. Ku zo ku shirya ku tafi ɗaurin aure. In mace ce matsalar ka Ahmad, na zaɓo maka ita ta kece raini, ba wannan ƙyar shilar ba. Koma ɗaka na yi baƙi. Da gudu ta fita, well Khalil ya wuce a ba tare da ya tanka ba, Ahmad ma haka ta ƙaraci sababi tare da turo musu masu aiki su ƙara gyara duk abin da aka ɓata a turare shi. Sai da ta shaƙi kukanta ta tashi ta yi wanka, ta caɓa ado, wayarta ta ɗauko ta ga saƙon shi Da ba sa taɓa rabuwa da wayarta. I am sorry matata. Idan muka dawo zan kira ki mu fita shaƙatawa, kin ji? Dariya te kamar gaske. Yanzu Momi na cewa Ahmad zai sinna kai. My gentleman, ta faɗa cikin nishaɗi. So hana ganin laifi. Biki ya yi biki, ko ina ba masaka tsinke a cikin babban birnin na Kano. A yau ɗaurin auren 'ya'yan manyan mutane guda huɗu at once. Ga kuma 'yar masu ƙasa, wato Fauziya. Ɗaurin aure ne wanda ya jirkinta garin ba kaɗan ba, manyan baki ta ko'ina. Kawo wakilin angwaye, wanda bai san da zancen auren Salifa ba sai ranar auren, ya fara faɗa kamar zai ari baki. Har cikin gida ya zo ya kira ta. Hajiya Bilkisu, halina na nan. Yanzu saboda Allah yaro, aure wata 2 ki sa ya ƙaro aure? Hajiya Bilkisu, ki ji tsoron Allah. To, ni dai ba ni na sa yaron nan ya ƙarin aure ba. Ka kira sa ka tambaye sa. Ko da ba ni na haife shi ba, jini na ne. Na san halin Ahmad, na san tirsasa shi kika yi, kuma ina gargaɗin ki da ki bi duniya a hankali. Shigowa Khalil ya yi, ya zauna tare da gaida kawun nasu, ya ce, "Don Allah ka sa baki, ta bar yarinya ta tare a part ɗinta, kafin wata ta zo, kuma kawu, ai ita ce uwar gida, ya kamata a ce ta fara shiga wancan part ɗin." Yanzu ƙoƙarin kai ƙarata kake yi, Ibrahim? Wato ya turo ka ka zo ka sa kawunku ya yanka ni ko? To ka koma ka faɗa mai wallahi sai Salifa ta shiga wannan gidan kafin wannan 'yar gidan malamin ehe. Ta yi fu ta shige. Ya so ya cire son zuciya ya agaji yayan nashi, amma Momi. Khalil, ku shirya mu wuce, ka kira ɗan uwanka. Mu ake jira, ya faɗa domin lokaci na tafiya. Kuma sun tara manyan ƙasa har da mai Kano baki ɗaya, kuma zai dawo mata idan komai ya natsa. An ɗaura auren Fauziya da Khalil, sai kuma Salifa da Ahmed, wanda akan sadaki mai matuƙar tsada akan miliyoyin kuɗi domin gadarar Momi. Wanda ana gama ɗaurin aure angwaye suka dawo ɗakunansu, kowa ka ji shi shiru ba wani motsi. Lokacin da aka kira Momi an ɗaura ta rangaɗa guda tare da ƙawayenta. Ƙannan mijinta ne suka iso suna Allah sanya alkhairi ba don sun so ba. Babbar ta ce, "Ina uwar gidan Ahmad ɗin?" "Tana nan, zuwa anjima za a kawo ta," Momi ta faɗa daga dara. Allah ya shirye ki Bilkisu. Wato har da yayanmu ya bar duniya ma baki canza halinki ba ko? To wallahi sai kin ga sakamako idan kika cutar da 'yar mutane. To, ku dama wa yake ta taku? Ai duk ƙannen miji 'yan baƙin ciki ne, domin haka yau ban da lokacin ku. Na yi wa ‘ya'yana auren gata. Ta ci gaba da guda. Ɗakin Ahmad suka nema, inda suka same ta zaune, ‘yan uwanta sun zo, tana ta walwalarta ta falwala wa Allah. Wanda ta yi mugun burge su, zama suka yi a ɗakin suka sake sosai suka sha hira. A nan suke faɗa mata su gwaggwannin mijinta ne. Ta saki jiki ta kula da su, ita ma Anti Raliya sai hira suke yi. Damuwarta kaɗan ce, zuciyarta na wurin Ahmad, bata san halin da yake ciki ba. Wanda sai da ya kira likita ya duba shi. Gaskiya Ahmad, idan zuwa gobe baka ji sauƙi ba ka zo asibiti a yi maka gwajin ƙirji, saboda ciwon zuciya a ƙirji yana da matuƙar matsala. Godiya ya yi, ya sha maganin shi ya kwanta, ya yi bacci sosai har magariba. Taro ya ragu zuwa ƙarfe 7, duk taron Naziya sun watse sai ita kaɗai. Yau ta yaba wa dangin Ahmed har da 'yan gidan kawu. Gefenta suka tare sun share Momi da gayyarta. Yanzu baka jin komai sai kai da kawowan su Anti Zara iyayen ango. 8 aka kawo amare, wanda kafin wannan lokacin ba wanda ya san inda angwaye suke. Main house aka shigo da su cike da guda, wadda tana ji. A take wani irin kuka ya zo mata. Shikenan rayuwar da ta fara mafarkin samu, wata ta zo za ta yi da mijinta. Shikenan sun samu third party tun kafin su mori aurensu. Sai da suka gama feshe-feshe kafin kai amaren gefensu, wayanda kowace cike take da tata salon rashin kunyar haɗe da rawar kai. Sai ƙarfe 11 suka shigo main house, Momi na zaune sai faman jiransu take yi. Ta gwada nambobinsu ba wanda yake shiga. Tana ta sababi, su Zara na tausarta. Da sallamar shi ya shigo cikin falon. Ahmad na biyar da shi cikin shigar shadda bugaggiya 'yar gaske fara dal. Ko kin ga 'yan rainin hankali? Sai yanzu za su shigo gida ƙarfe 11? Ahmad ne ya matso gefenta tare da zama yana gaida aunties ɗin shi tare da cewa, "Sorry Mommy, muna tare da abokai ne." Which abokai? Kai in kana da abokai, shi wannan muskilin yana da su ne? Kun bar 'ya'yan mutane su kaɗai suna jiran ku kamar masu gadi?
Sharaf ya buɗe baki a karon farko ya ce, "Jiran me suke yi mana? Bayan ba a yi buɗar kai ba, sai su jira nan da sati ɗaya, idan an yi buɗar kai sai mu je wurinsu. Ni bacci nake ji. Yaya, good night," ya faɗa ba tare da ya jira amsar su ba ya wuce abin shi. Ido kawai Ahmad ya bi shi da shi, bakin Momi a sake ta ce, "Allah ya haɗa ni da yaron banza. Kai kuma ba za ka tashi ka wuce ɗakin amaryarka ba?" Momi, gaskiya ne, ita ba za a yi mata buɗar kan ba? Buɗan kan ubanka kaji? Tashi ka wuce ko ranka ya ɓaci yanzu. Shi ma zan je in same shi. Miƙewa ya domin bai jin daɗi sosai, dauriya kawai yake, kuma Allah ya gani baya son kowa ya san halin da yake ciki yanzu. Yana kallon ƙofar ɗakin shi kamar zai shiga yake ji ya san halin da take ciki. Amma ba hali, Momi ta kasa ta tsare. Za a biyo ka da kaza amarci, na sa an yi muku gashi mai kyau. Ko amsawa bai yi ba ya fita. A zaune amaryar tashi take, ta yi ɗaiɗai cikin wasu irin fitinannun nighties. Duk jikinta a bayyane, ga ta ba wani shahararren kyau ba. Sai faman tauna cingom take yi ƙas ƙas kamar wata tsohuwar karuwa. Tun daga falon ya hango ta kafa ɗaya kan ɗaya tana jijjiga. Zai iya cewa yau ne karo na biyu ganin shi da ita, wanda bai ma san ta ina zai fara yi mata magana ba, domin ko ganin farko bai mata wani kallon arziki ba. Don haka ko yanzu yana shigowa ɗauke kan shi ya wuce ta gabanta. "Kai?" Ta ce cikin zafi. "Kashi ka wuce? A ce an kawo ni tun ƙarfe 8, kowa ya watse ya bar ni, baka shigo ba sai yanzu? Kuma ka ganni kamar wata kashi ka gani?" "Oh, sorry," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba, domin bai sha'awar hakan. Murmushi ta yi tare da matsowa tana karkaɗa jikinta da shirin rungume shi. Ya yi saurin ja baya tare da cewa, "Please, bacci nake ji sosai, kuma kaina yana ciwo. I am very tight. Please let me go." Ya wuce da sauri ya bar ta tana cizon yatsa. Bata san da yana lafiya yau sai ya nemo matar san shi ya ci amarci ko ta halin yaya. Amma baya jin daɗi, shi kaɗai ya san me yake ji a jikin shi. Yana shiga ɗakin shi ya datse gam ba tare da ya jira wani abu ba. Idanunta sun nuna mai za ta iya mai faɗe in yi wasa ta ritsa shi. Sai da ya kwaɓe ya zube kan gado domin ya yi sallolin shi a waje. Ya janyo wayar shi ya fara neman ta. Tana kan dadduma tana lazumi ta ji ƙarar wayar. Ta san shi ne, don haka cikin sauri ta miƙe ta ɗauka. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "'Yar aljanna, ina wuni?" Ta gaishe shi cike da tausayin kansu domin ya mafi ta zama abin tausayi. "Ba lafiya, my wife, ko in zo ne?" "A'a, why? Mommy na falo suna hira." Za ki taya ni hira har safiya?" "Eh, amma haƙƙin amarya fa?" "Don't say that again. Sai ki sa in ji guiltiness a kanki, naki haƙƙin fa? Ni na yafe, ni kuma fa?" "Ni ina buƙatar haƙƙina, Naziya. Kin san cewa ba abu bane mai sauƙi namiji ya yi ido biyu da mace kamar ki ya kawar da ido ba? Momi ce ta tsaya min a kan layi, da tuna an fara lissafin wata 2 cikina." Rufe idonta ta yi gam saboda kunya kamar yana gani. "Shy girl. Na san kin rufe ido." Hira suka sha sosai, yana yi yana bata haƙuri tare da alƙawarurruka masu yawa. Gefen amarya ta cika ta batse. Momi ta kira tana kuka ta faɗa mata angon ya ƙi ya shigo ɗakinta. A daren ƙarfe 3 ta kira Momi tana sababi. "Ni fa ba dutse na kai muku ba, yarinya ce shakaf mai jini a jika. Don haka kar in ji kar in gani zancen wulaƙanta min ya." Ta yi ta bata haƙuri kafin ta gwada kiran shi yana busy. Ta haƙura ta bar wa safiya. Banzar kuwa kazarta ta yaga iya son ranta ta sha baccin ta nak, domin ta san dai dole ya gama gudun shi ya dawo mata domin a shirye take tsaf. Fauzi ma ta san halin kayanta, bata sa a ka ba, ta sani tun da bai shigo ba. A juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe, amma zama daram ita da Khalil tun da buri ya cika. Gefen shi ma barci ya sha har safiya ba tare da tunanin wata kaya Fauzi ba. Sai asuba ya fito da shirin zuwa masallaci. Ya samu Momi zaune, ita da bata tashi da wuri, ta ce, "Yauwa, ku nake jira, ku yi sallah ku zo kai da ɗan uwanka. Ina jiran ku yanzu." Fita kawai abin shi ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. A masallaci suka haɗu, sai da suka idar ya ce, "Her Excellency is calling. Who? Your mom." "Oh, ba mamanka ba ce kai?" Shiru yayi kawai, domin shi kan bai san me zai yi Momi ta canza ba. Ciki suka shiga yana mai nasihohi masu ratsa jiki da taɓa zuciya. Suna saka ƙafa ta fara sababi.
Ni kam yau zan yi maganin ku dukkanku, sai kun faɗa min in kuna da wata uwar bayan ni. Ina muku gata yara kuna watsa min ƙasa a ido? To yau dukkanku ina buƙatar ku a ɗakin matayenku. Ba na son jin rashin kunyarka, Ibrahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun mai gidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.